Harkar mu a taƙaice dai har ya shigo harkar tamu.
Alhamdulillah.
Kuma wallahi shigar yaron nan harkar nan tamu ba ƙaramin ci gaba ba ne a gurina ko in ce a gurinmu.
A a a ko dai a gare mu gaba ɗaya.
Wallahi yaron sai dai in ce kawai Allah ya ba mu sa'a.
Allah ya ƙara arziki.
Amin.
Amma abin da nake so da kai Alhaji, a riƙe amana.
Na'am.
Ita ya kamata a riƙe.
A insha Allah. Ai ba damuwa insha Allah, Allah zai taimaka. Wa alaikum salam. Hafsan baba.
Ina kwana.
Lafiya lau.
Ina gajiya.
Na gajiya.
Kuma ina kwana.
Na gajiya.
Zan tafi makaranta.
To, da lafiya. Hajiya, me kika yi Hafsa ne? Na ga ta ɓata rai ta zo ta wuce ko fara'a babu.
Me zan mata? Tun jiya take cikin wannan yanayin. Tana ta fushi. Ba ta da abokin faɗa a gida. Can dai ina ji akwai wani abin da ya bata mata rai.
Ha. To saboda Allah, ke ce mahaifiyarta, ke ce wacce kullum kuke zance da ita, kuke hira da ita. Dan me in kin ga tana cikin wani hali ba za ki rarrashe ta ki tambaye ta me yake damunta?
Haba Alhaji, jinjiniya ce ita? Goya ta kake so in yi in sa zani in bata bulumboti ta tsotsa? Da girmanta da komai? Na tambaye ta iya daidai level ina na mahaifiyarta da nake faɗuwa nake tashi tare da ita. Bata gaya min ba. Kaga ba zan mata dole ba.
To amma ya za ki ce yanzu ba yarinya ba ce karama? Ai yar makaranta ce, yaushe ta gama karatun har a ce ta hankalin kanta? Eh, saboda Allah.
To yanzu daidai gwargwado ku Alhaji, in ba a yaba min ba ba a tsine min ba. Ina daidai gwargwadon ɗora ta akan tarbiyya in sa ta a hanya. Ka manta mace ce ni? Ba fa a hannun gauro ta tashi ba. Ina yin iya daidai yi na. Wato ɗan yau sai addu'a kawai.
Wai baba, me yake faruwa kwana biyu ne haka?
Me ka gani? Ni ba abin da ke damu.
Wai kai Sagir, me yake damun ka ne?
Alamu sun nuna akwai wani abu da ke damun ka a zuciyarka, kuma ka ika gaya mana.
Ni me yasa kuka cika ni da tambaya ne? Na gaya muku ni ba abin da yake damuna ko?
Ƙawata. A'a. Kin shigo a ce. Me na ga kin zauna kin yi tukun, me yake faruwa?
Ba komai.
A'a.
Zan tambaye ki.
Za su zo.
Wannan abin da ke so in yi gaskiya ba zai iya yiwuwa ba. Kin gane? Da a ce ni ne kuma bana haihuwa ba, ya za a yi?
Sai kuma ya kasance ni ce, ba kai ba ne. Kuma ni da kaina na ce na amince ka ƙara aure. Mai me abin da hankali a wannan abu?
Gaskiya haka ba zai yiwu ba. Ya kamata ki gane cewa ni fa ba zan iya yin aikata haka ba. Sannan kuma a rayuwa ai ba komai kake samu ba. Sai ga Allah ya baka wani abu ya jarabce ka akan wani kuma ya hana ka.
Na sani, amma idan kai min haka ma ka san baka min adalci ba. Ina son ka ne kamar yadda nake son rayuwata. Kuma rashin aihuwan nan daga gare ni ne ba daga gare ka ba ne. Shi yasa na ce na amince da ka ƙara aure. Kai ma ka samu ka bar baya. In dai har ka ƙi yin hakan.
Duk ku fita, ku tsaya. Waske, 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 waske. Ko ba ki ce za ki yi yanga. Kin ga mu dai mun wuce yanga. Yau da ta
Bugun zuciya, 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 bugun zuciya.
Na rantsi da Allah, duk ran da yarinya nan ta ƙara wulaƙanta ni, ba ni ba ita har abada. Don me? Saboda ta ga ana son ta, za ta dinga wulaƙanta ni a bainan nasi. Ina so ka sani, ni fa kamar yadda zan cire riga ta in wurgar da ita a duk inda na ga dama, to haka zan cire soyayyar ta in jefar in ta ƙara cin mutunci na.
Wai kana da har yanzu bata sauko ba?
Ta ina? To banda wulaƙancin da ta yi min a makaranta, yau ma a cikin mutane ta wulaƙanta ni. Ni abin bai dame ni ba, ban ji kunya ba wanda muke tare da su, ban ji kunyarsu ba. Amma abin yana ci min zuciya, zuciyata tana ƙuna, tana raɗaɗi, zafi nake ji kamar zuciyata ta buga. Don me? Haba, so hauka ne? Don me? Haba da Allah, haba.
Wallahi yaya, tun farko kai ka ja wannan abun, kuma kai ka nuna mata tsantsan so, shi yasa take maka haka. Da za ka nuna mata cewa za ka iya rayuwa ba ita, wallahi da ba haka ba. Kai kullum kenan sai dai ka dinga bata haƙuri. Mace ce fa ni. Ga mata nan da yawa kamar da kyau da take da shi, tafi su koko menene? Kawai sai ka dinga bari tana wulaƙanta ka.
Saurara Zainab. Ba haka za a yi ba. Dukkan wani al'amuran da suka faru na tabbatar da cewa sun faru da sakamakon ɓacin rai. Ki bar komai a hannuna, ni zan yi handling ɗinsa.
A ba zai yi ba. Shawarar da wannan kanwata wata bani ita zama, domin ita mace ce. Kuma shi za ka gani ba wata shawara da za ka.
Mace ce fa.
Ita ta san sirrin mace ƴar uwarta, domin ciwon ƴa mace na ƴa mace ne. Zan tsaya in mutu ne? Allah haka ba.
Sagir.
Wallahi.
Kira da na fuska yayi.
Ba na zo nan gurin dan na baki haƙuri ba. Na zo ne don na tabbatar miki da cewar ni ba irin lusaran wawayen mazan nan ba ne waɗanda za su iya rasa rayuwarsa akan mace. Wayin matan da yake, wai me kika ɗauki kanki da kike wani gargar, kike wani ji da kanki ko? To bari in tabbatar miki yanzu ku mata ba tsada ba ne da ku. Idan ina so in canza budurwa a cikin minti 5 kacal zan iya sake budurwa.
Ai ba za ka taɓa burge ni ba. Tunda kana ganin kanka kai mai farin jini ne, in ganka da 'yan mata guda 12 sai in tabbatar da cewa kana da farin jini.
Hau, kin tafasa ko? Cool down baby. Ina so ki tabbatar min da cewar ke ɗin kin isa kuma kin haifi ke kin kai mace. Dan Allah kuɗina da na kai gidanku a gaggauta dawo min da su. Sannan ina so ki sani in har kin amsa sunanki ke ɗin ke ce, dan Allah in ganki da namijin da ya fi ni nan ba da daɗewa ba in har kin isa.
Bugun zuciya.
Haba, haba Sadiq, wannan magana naka san ba ta nufin sulhu. Ƙara mata zafi kawai za ka yi.
Haba dan Allah. To ya zan yi ne? Wallahi ina mai tabbatar maka zuciyata ce take ƙuna. Ina jin raɗaɗi a cikin zuciyata. Idan ban yi haka ba ya zan yi? Kawai na yi haka ne ni ma dan in kare kaina.
Gaskiya kam akwai matsala. Akwai matsala babba.
To na ji, ya kuke so in yi? Me mafita?
Haba da Allah Fa'iza. Za ki tara mana mutane a gurin nan. Ki duba ki mutane sun wuce tsaya kina kuka a cikin school akan hanya.
Wallahi da na san haka soyayya take da ban saka kaina batun farko.
Dole ya uzura miki tunda ya ga kin mutu a kan shi, amma dole yanzu ki canza sa.
Na rantse da Allah, tun da ya ɗanɗana min zafin soyayyan nan, wallahi tallahi sai na ɗanɗana mai irin tsawa, ba zan taɓa kyalle shi ba wallahi.
To ya zaki tunda kin riga kin sa kanki a ciki. Haka zaki haƙuri, ke ma kin riga kin san Sagir yana son ki. In mun tafi gida kuma menene sai a amma yanzu ki bar wani abu a cikin school yanzu. Mutane za su fahimci damuwa a tare da ke.
Bugun zuciya, bugun zuciya, bugun zuciya, bugun zuciya, bugun zuciya.
Alhaji Habibu, wannan ita ce Hajiya Murjanatu mai ɗakin nawa.
Sannu. Ina gajiya. Ina dalla. Lafiya lau.
Hajiya, abin da ya sa wato wannan shine Alhaji Habib, kuma ni da shi mun zama tsintsiya ɗaya maɗaurin ki ɗaya.
Eh, gaskiya ne Alhaji ya min bayanin ka sosai, kuma na yi murna da ya gaya min yadda kuka haɗa ƙarfin jari tare da shi. Sai dai in muku fatan alkhairi kuma da a riƙe amana.
Amin. Kuma hakikanin gaskiya na ji daɗi Alhaji. Wannan ya nuna min cewa lallai lallai ka mai da ni ɗan uwa. Ni kuma in Allah ya yarda zan yi iya bakin ƙoƙarina ga cewa na riƙe ka da amana da kuma gaskiya. Wannan shine tsari na.
Gaskiya ne. To Allah ya taimaka.
Amin.
Allah ya taya.
Amin.
Kin dawo? Sannu da zuwa.
Na yi.
Lafiya lau.
Na gaji.
Na gaji, an dawo?
Na dawo. Na yi.
Sannu.
Zuciya buga.
Na yi.
Alhaji Habib, wannan ita ce ‘yata Hafsat wacce yanzu take makaranta.
Ki karatu sosai. Ni kuma na tabbatar miki da cewa in har kika ci jarrabawa ki da sakamako mai kyau, ni kuma zan biya miki kujerar hajji insha Allah.
To, mun gode, mun gode.
Ya zama dole in
Ya kamata.
Bari shiga ciki.
Abin da ya rage miki kenan.
Insha Allah, na gode.
Mun gode, mun gode.
To ni zan zo ko.
To, mun gode. Allah ƙara arziki.
Amin.
A gaida gida.
Sai mu je
Ina godiya.
Wannan wane ne ya zo gidan nan? Ni ban san shi ba.
San shi ba? Aminin mahaifinki ne.
Aminin mahaifina?
Kin dai san shi, ganinsa ne baki taɓa yi ba. Domin babanki ya sha baki labarinsa. Ni ma haka.
Shi ne na ji yana gaya miki cewa idan na ci exam ɗina zai biya mun tafi university?
Ƙwarai kuwa.
Don Allah Umma ki lallaɓa shi ya nema mu.
Me na lallaɓa ba shi ya niyya ba?
To kar ya zo ya fasa.
Ta ya zai fasa? Ke dai abin da zaki dage da shi, ki mai da hankali ki yi himma da kyau. Idan kika yi haka, kamar ya neman miki admission ya gama.
Insha Allah Umma.
Ki dai mai da hankali.
Na gode Umma, insha Allah. Taya ni addu'a Umma.
Ana yi kullum. Domin addu'ar mahaifi ai dafa'i ce.
Bari mu
Wa alaikum salam.
Mai.
Na'am.
Har yanzu fa ka ban amsar tambaya ta ba.
Ke da ki jira lokaci mana.
Wai wani irin lokaci ne wannan? Bayan kullum lokacin ƙara ƙurewa yake. Mai har yanzu baka fuskanci ina magana na ya dosa ba. Daga baya zaka zo kai da na sani wallahi.
Ni ba na son jin auro mace. Bayan ta haihu ta zo ta riƙe miki gorin haihuwa. Kin ji matsala ta kenan.
Gori? To ai akan su maka gori. Ko kuma su tilasta ka ka auri wanda baka santa ba. Ni na gwammace su ta yi min gorin.
Akwai abin da baki gane ba. Wato san mace irinki yana da wahala. Ki riga kin zama wani ɓangaren jikina, bana jin zan iya rayuwa ba tare da ki ba. Amma kuma ina tunanin kamar ni ma na hango abin da ke hangowa.
Ko kai fa?
Zuciya bugawa, bugun zuciya. Bugun zuciya, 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 bugun zuciya.
Wai me yasa Sagir yake yi min haka?
Zuciya bugawa.
Ko dai Sagir ya fara ƙina ne? Anya. Ban yi tunanin Sagir zai iya daina suna ba. Saboda ni na riga na san irin ƙaunar da Sagir yake min ba zai iya rabuwa da ni ba. Amma
Bugun zuciya, bugun zuciya, bugun zuciya.
Na tuno da maganar Maryam da take cewa in janye mishi saboda yana tunanin ba zan iya rabuwa da shi ba ne. Amma ya kamata in janye mishi saboda ya daina tunanin ba zan iya rabuwa da shi ba. Ta yaya zan yi in rama irin wulaƙancin da Sagir ya yi min?
Bugun zuciya, bugun zuciya.
Ko da yake Maryam ta ce in canza sabon saurayi kuma in dinga mu'amala da shi a kowane lokaci. Hakan shi ma zai sa ran shi ya sosu.
Bugun zuciya, bugun zuciya.
Amma zan yi hakan saboda shi ma ya ji ƙona min ran da ya yi, shi ma ya ji a ran shi.
To yaya magana mu?
Kai kamata in ma wannan tambayar.
A'a, ni ta gefe na magana tana da take. Kawai dai abin da nake so da ke shine ina so ki dage, ki mai da hankali kan karatu. Kin ji ko?
Kana tunanin baka ɗauko ma kanka wani nauyi ba?
Ina ma magana nauyi, ni fa na gani nace zan iya.
Ai karki damu.
Haka ne.
Sai dai kuma wani abu ɗaya, akwai magana da nake so mu yi.
Wata magana ko?
A'a, ba a yanzu za mu yi ta ba. Na fi so mu yi ta a waya. Amma sai kin bani lokacin da kike ganin yayi miki sai in kira ki.
Ba damuwa. Kowane lokaci zaka iya kira na, ba ni wayanka sai in samu ka nan ba.
Yawwa, yanzu haka zafi. To shi kenan. Sai na yi magana da kike.
Alright, thank you. Bye bye.
Ko ki ce za ki yi yanga, kin ga mu dai mun wuce yanga, yaudara ta zama jinin mu.
Ga yaro, e mon kite.
Buƙatar in ji ko kuwa?
Cewa wai zan iya auren shi.
Aure.
Aure.
Ba ki da hankali? Biyara ce ke ko me? Baki san ba kyau neman aure cikin nema ba? An kawo kuɗin aurenki, an biya sadaki, abin da ya rage miki kawai a tara shaidu da liman su shafa fatiha?
To ni ina son shi, Umma.
Ƙara faɗe in ji. Ki ƙara faɗe. Ke nake tambaya, kina me kika ce? Zancen banza, zancen wofi. Wannan magana mun yi daga ni sai ke sai Allah. Kar ki yaudari zuciyarki ki saka wannan saƙon a cikin ranki. Kin ji abin da na gaya miki? Kina ji da kyau?
Ka je ka same ta? To ya kuka da ita?
Na je na same ta. Kuma na ɓata awowi masu yawa, amma fa bata fito ba.
Ta fito ba. To gaskiya na yanke hukuncin zan je in same ta, idan kuma har ba ta fito daga gidan nasu ba, ni zan shiga cikin gidan nasu.
Kaga Sagir, bai kamata fa kai ƙoƙarin gyara biyu ɗaya ba ta samu ba.
To ya zan yi, Abdul? Kullum yana cikin damuwa da zulumi da fargaba. Na rasa abin da yake min daɗi. Kai ka san irin damuwar da nake ciki. Don haka ni zan je in samu mahaifinta in gaya masa halin da ake ciki, dan ba zan tsaya zuciyata ta buga ba. Kawai.
Ni abin da na ga ya fi dacewa shine ka yi haƙuri sai kun koma makaranta, in yaso sai ku tattauna wannan magana, please.
Ni ban san me yasa duk lokacin da na taso da ƙarfi na ina so in yi abin da zai fidda ni daga cikin zulumi da fargaba ba kake hana ni.
Ba haka ba ne. Dacewar abin da kake buƙata ne nake ƙoƙarin gaya maka.
To gaskiya sai na je. Yau.
Hafsat, Hajiya ce ta mun wata magana. Sai na ce to bari in tambaye ki da kaina game da Sagir, wai ba kya son sa. To yanzu Alhaji Hajiya, abin da nake so in nuna miki shine.
To.
Yarinyar nan ba na son abin da ranta zai ɓaci.
To.
Ya ba zan bata wanda take so ba.
Eh?
Warai.
Haba Alhaji, ka zo da bid'a. Kai da kanka. Ni ya kamata in goyi bayanta ba kai namiji ba. Wannan layin mata ka shiga. A'a. A'a, wannan jam'iyya ce ta ganga. Magana ta gaskiya, ka tsaya ka zama dattijo. Kuma kyan dattijo magana ɗaya.
Hajiya, me yake nufi ne? Eh? Me to dan an goge? Ba zan ba 'yata abin da take so ba saboda Allah?
Dan Allah dakata. Na fahimci abin da kake nufi. Saboda ya zo da ƙarafa a hannu yana da citta. Akwai yaji mai raɗaɗi a hannunsa.
A to ni ban da su?
Wannan magana ce ai ta wancananka. Dan Allah, dan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kada ka zubar mana da mutunci. Yaran nan ana tare ba yau ba ba gobe ba. Ya za a yi kai magana kuma yanzu ka sa hannu ka share rubutu ya zauna a takarda. Sannan yanzu ka ce za ka yi aluja. Dan Allah ka bari Alhaji.
To bari ki ji dalili. Abin da isa nake son tunda ta ce Alhaji Habibu take so. Ni ma nake so mata haka. Ki tuna fa tun lokacin da yaron nan ya shigo harkar mu. Eh? Kuma sannan yanzu ya ce yana son jini na, sai in ce ba zan ba shi ba saboda Allah.
Ha ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu.
Bugun zuciya, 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 bugun zuciya. Zuciya bugawa, bugun zuciya, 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 bugun zuciya.
Yanzu abin da kika yi ya kamata kenan? Ki ɗora wa zuciyarki damuwa da yaudara?
Ni fa Umma ba yaudaran Sagir ne ba.
To.
Ba tilasta miki nai ba, shawara na baki.
Bugun zuciya, bugun zuciya, bugun zuciya, bugun zuciya, bugun zuciya.
Sannu da zuwa. Wai na ce ya su Ummi ne da su Baba Habu? Ina dai fatan kowa lafiya.
Lafiya su ƙalau wallahi gaba ki ɗin.
To alhamdulillah.
Amma mun ji wani labari wai Habib zai yi miki kishiya.
A'a. Yin kishiya ai ba ra'ayin kansa ba ne. Ni ne nake bukatan haka.
Marja, kanki ɗaya kuwa? Kin san kishiya kuwa?
Maimuna?
Bugun zuciya, bugun zuciya, bugun zuciya, bugun zuciya, bugun zuciya, bugun zuciya, bugun zuciya. Zuciya bugawa, bugun zuciya, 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 bugun zuciya. Zuciya bugawa, bugun zuciya.
Ka riga mu likitanci ko? Saboda ka sai ka sassauta wa zuciyarka.
Dan Allah cire min agogon nan, ya dame ni.
Abdul, ina ganin ya kamata na kira Momi na gaya mata halin da ake ciki.
A'a, kar ki gaya mata halin da ake ciki, saboda idan kika gaya mata kin san dai hankalin ta zai tashi ko?
Bayan na gaya mata ma ba laifi ba ne.
A'a, ki bari kawai na sai da zan ɓullo wa lamarin.
Ke? Me ya kawo ki gidanmu? Zuwa kika ki karanta mana shi? Ai sai ki fita ki bar mana gidanmu tunda nan ba gidan ubanki ba ne ko?
Ke, ko, ka ki ƙara zaginta. Da ki zagi Hafsa gara ni ki zage ni. Kuma duk abubuwan nan da suke faruwa ba laifinta ba ne.
Laifi na ne. Ni na jawo, kuma ku ba kun san haka. Amma ya za ki ce mata mutunci? Hafsa, dan Allah ki yi haƙuri. Ki haƙuri dan Allah. Amma ina so in gaya miki, duk da zuciyata ke ta fara so a duniya, ba za ta daina son ki ba. Ko da yake na san cewa za mu rabu da ki, amma har abada zuciyata ba za ta daina begen ki ba. Amma dan Allah dan Annabi ina roƙon wani abu a tattare da ki. Dan Allah dan Annabi ki daina zuwa inda nake. Ba na so ina ganin ki ba dan na tsane ki ba. Saboda idan ina ganin ki zuciyata sai ta dinga bugawa da sauri. Ƙarshe kuma kin ga in tana bugawa zan mutu. Amma in ba na ganin ki zan samu sauƙin bugun zuciyata. Dan girman Allah ki taimake ni ki daina zuwa inda nake dan Allah ki rufa wata. Ki haƙuri. Ki haƙuri kin ji ki yafe min da abin da na yi. Ki yafe min ni ma na yafe miki. Ba na so Allah ya kama ni da haƙƙin ki ko ke ya bincike ki akan haƙƙina. Ni na yafe miki da abin da kika miki. Dan Allah ki yafe.
Zuciya bugawa, bugun zuciya, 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 bugun zuciya.
Ni ban gane miki ba yau. Tun da kika shigo na ga yanayin ki ya canja, me yake faruwa?
Umma, akan maganar Sagir ne, ki ma Abba magana ki ce wasa nake yi, ina son shi.
Me? Ban ji ba.
Akan maganar Sagir ne.
Me? Me? Me kika ce?
Umma fa wasa fa nake mishi, ina son.
Ke, ba na son iskanci, ba na son wulaƙanci da raini. Kakaki kika mai da ni ko me? Don me za ki rinka wasa da hankalinmu? Kin san ko me kike faɗe? Taɓija.
Wasa fa nake mishi fa.
A'a, mu kike wa ma wasa ba shi ba. Mu kika mayar yara ƙanana? Ke wa me kika mai da mu ne? Kin mai da ni kakakki ko meye? Wannan al'amarin shine wasa? Tarƙa shi.
Umma ke ne fa za ki iya mishi magana, ni ina son shi.
Wallahi zan bige bakinki, kin ji ko? Mai magana? Kin ɗauke ni ƙaramar mace ce ni? Ko kin zata ni bera ce? Uwarki ba bera ba ce. Mace ce ni mai kamar maza. In na furta abu in ina yi ina yi, in ba na yi a fuskata ma ka sani. Shi babanki shi ya biya son zuciyarki. Ya zo ya karanta sai ku yi aman ku kula shi. Amma bari in gaya miki wata magana. Ta yaro daman Hausa sun ce kyau take ba ta ƙarko, kuma bakin alƙalami ya bushe.
Umma ki haƙuri ki za ki.
Babu, bakin alƙalami ya riga ya bushe.
Ke Hafsa, bari ki jin gaya mai gaskiya. Kar ki ƙara tunkara ta da wannan magana. In kin ƙara tunkara ta da wannan magana sai na ci miki mutunci. Ya za ki mai da ni shashasha wani zoɓa rodo? Eh? Ki mai da ni mara mutunci kenan? Eh? Hajiya ba a gaban ki tace tana son sa ba?
Ni ban gaya maka Abba ina son shi ba, ni ban taɓa ce ma Habib ina son shi ba.
A, ya haka kuma? Kai da ka ce soyuwar zuciyarka dole ka bata abin da take so? Daman kallon ku nake, na san za a zo wannan ranar, kun yi aman ku kulla shi. Ko ba komai, ta mai da kai ƙaramin mutum.
To bari ki ji in gaya mai gaskiya. Ko za ki mutu sai kin aure, sai kin aure shi. To
Umma ki ba shi haƙuri, Umma wallahi.
ke bari ki in gaya mai gaskiya.
Kalan can gafara rabu da.
Ko za ki mutu sai kin aure shi.
A'a, ko za ta mutu?
Ko za ta mutu sai ta aure shi.
Abin da ‘yar taka take so, soyuwar zuciya, ina za ka? Jimana, ciyaman. To,
Umma, ki mishi magana.
In ce mai me?
Ba zan iya rayuwa ba Sagir ba dan Allah, Umma.
Tafi da ni. Gafara da Allah.
Dan Allah ki mishi magana, Umma, dan Allah.
Aikin banza, ni ba kankanuwa ba ce. Kuma ke wallahi ba 'yar mace ba ce, na so a ce kin zama 'yar namiji.
Na shiga uku.
Ba ki shiga ba.
Bugun zuciya, bugun zuciya, bugun zuciya, bugun zuciya, bugun zuciya.
Ai ba zan bayar ba da kin karasa ba.
Na ce ba? Na ce hidiman bikin nan da za a fara. Duk abin da amarya za ta yi amfani da shi tun daga farkon biki har zuwa ƙarshen shi, na ɗauki nauyi. Sa'an nan haka kai ma, tun daga kan hulan da za ka saka har takalmi, nauyinsa na kaina.
To lallai ɗan gata ne. Wato wannan auren na lura kawai ma yi min shi za a yi. Ba ni da abin da zan ce illa in ce Allah ya kawo miki da wata damuwarki sannan ya shi miki albarka.
Amin, na gode. Mata da yawa ba su gano tasirin addu'ar miji akan matansu ba. Yana tafiya ne kamar addu'ar iyaye akan 'ya'yansu. Ni ko da haka ka bani, na yi dace duniya da lahira.
Na gode, sai na dawo kin ji.
A da lafiya.
Bugun zuciya, bugun zuciya, bugun zuciya.
Ya Sagir. Lafiya? Me ke damunka? Ina zuwa.
Zuciya, bugun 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 zuciya.
Hafsa, ki sani cewa ba zan lamunci kuma ba zan karɓi wannan raini da rashin hankali da kika gabato min da shi a gidan nan ba. Haba Hafsa, ya mutumin da nake da daraja da kima a fuskarsa za ki sa in zama ƙasƙantaccen mutum mara daraja a gurinsa? Eh? To bari in gaya miki cewa sai gaskiya cewa sai kin aure shi.
Ba ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri Abu, wallahi ina son shi.
Gida a nan gidan kika ce shi kike so, sannan zai kama wani zancen banza. To idan kika kuskura ma kika gaya mar wani abu da yake faruwa a gidan nan, wallahi sai na tsine miki. Zancen banza, zancen wofi.
Lafiya lau ko? Ya na ganki wani iri?
Ina da uzuri, Habib.
Wayyo Allah na.
Sauri.
Wai likita, me ya same ta ne?
Ka kwantar da hankalinka, abin alkhairi ne ya same ta. A halin da ake cikin matarka tana ɗauke da juna biyu.
Me? Juna biyu? Juna biyu na gaske kuma dai na shiri.
Duk wani gwaje-gwaje da ya kamata mu yi, mun yi a tattare da ita, kuma gwajin ya tabbatar da hakan cewa tana da juna biyu.
Alhamdulillah. Allah mun gode ma.
Ka ƙara gode wa Allah. Domin wannan abun da ya faru yanzu yana nasaba da addu'an da kake mun kullum.
Bugun zuciya, bugun zuciya, bugun zuciya, bugun zuciya, bugun zuciya,
Assalamu alaikum. Ko kina ta sumbatu ke ke kaɗai.
zuciya,
Hafsa nake dubawa.
bugun zuciya,
Hafsa.
To zo mana. To zo mana.
bugun zuciya.
Yaya?
Ina ta cewa Hafsa Hafsa. To Hafsa dai na gamu da ita.
A ina?
Ta tafi Sagir gurin ta tafi gurin Sagir a asibiti.
Gurin Sagir. Me za ta yi masa? Kuma da wani ido za ta kalle shi? Kai ka tura ta? Dariya kake ta yi gurin Sagir. Lalle yarinya nan ba ta da ta ido.
Bugun zuciya.
Sai fa ku yi haƙuri.
Bugun zuciya, bugun zuciya, bugun zuciya, bugun zuciya.
Gaskiya tana cikin mawuyacin hali.
Dokta, wani irin mawuyacin hali? A gwaje-gwajen da kuka me kuka fahimta?
Sakamakon yadda ka matsu ka nuna damuwarka a kai, ta samu bugun zuciya.
Dokta,
Amma mun ɗora ta akan system yadda za ta ɗan samu relief. Amma sai kun haɗa da addu'a gaskiya.
wani irin mawuyacin hali? Dokta.
Akwai shawarwari. Idan ka duba sai ka same ta.
Bugun zuciya, bugun zuciya, Bugun zuciya, bugun zuciya, bugun zuciya. Bugun zuciya, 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 bugun zuciya.